Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Abin da Ka Shuka, wanda Zainab Usman Kumurya ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana sharing, sannan ku mana comment. Abin da Ka Shuka kashi na 8. Ba na son kina cewa haka, insha Allah Maryam tana cikin kwanciyar hankali. Da ƙyar Umma ta samo kan Salima ta ci abinci, domin tun ranar da ta dawo ta tarar da mummunan labarin. Tafiyar Maryam shikenan take ta damuwa, ita ma Umman daurewa kawai take yi, amma zuciyarta cike take da zulumi. Aiki sosai Momi ta saka mu, domin kuwa ba ni kaɗai ba ce, ta ƙaro wasu mutum guda biyu wanda ban san su ba a gidan, amma ƙarfin aikin ita take yin kayanta. Abinciccika ne kala-kala da kuma kayan snacks duk akan mutum ɗaya, sai ka ce wanda mutum 20 za su zo. Hajiya ta fita, na ji wasu masu aikin suna gulma. Ɗaya ce ta dubi ɗaya ta ce, "Ali Mustapha ikon Allah, ai ina ganin yadda Hajiya take ta hidimar nan na san shi ne zai dawo, domin ko Alhaji zai dawo ba ta masa irin wannan hidimar." Ke dai bari Salami, Hajiya tana matuƙar ji da wannan ɗan nata, tamkar shi kaɗai ta haifa. Ai ni na ji daɗin dawowarsa, yanzu za ki ga yaran gidan nan sun natsu, mun daina kwana da kiɗe-kiɗen banza da suke sa mana. Ni dai kawai spring rolls ɗina da Hajiya ta bar min na ci gaba da soyawa. Gaba ɗaya maganganun su ban gane ban ganewa nake ban ban gane ban ganewa ba ganewa nake ba. Tun wajen 11 muke aiki, sai dab da la'asar muka gama. Sosai na gaji tuɓus, so nake kawai na huta, na watsa ruwa, na kwanta na huta. Duk da ina jin yunwa, amma na yi matuƙar gajiya. Ina fitowa ɗaya kicin Suhailat na shigowa falon. Ina shigowa daga kicin Suhailat na shigowa falon. Sai da zuciyata ta buga saboda tsoronta. Amma ko kallonta ko kallona ba ta yi ba. Ta nufi gurin Momi ta rungume ta tana tsallen murnar dawowar yayanta. Ƙara rungume ta ita ma Momin ta yi tana dariya. Ɗakina na wuce. Ina mamakin wannan murna da Momi da Suhaila suke yi akan dawowar wannan bawan Allah. Kai, zan so na gan shi. Hijab ɗin jikina na cire na fara zuge zip ɗin rigata. Da ƙarfi aka buɗe ƙofar ɗakina, da sauri na kalli bakin ƙofar, Suhaila ce ta shigo. Babu sallama, a tare zuciyoyinsu suka buga, saboda ni dai na san ba alkhairi ne ya kawo ta ba. Ita kuma Suhailat saboda tsananin mamakin ganin dirin jikina da Allah ya yi wa Maryam Kaltum. Kutumar haka kutumar haka yarinyar nan take da surar jiki mai kyau, Suhaila ta faɗi hakan a ranta. Wani baƙin ciki da hassada ne mamaye zuciyarta. Yanzu duk yadda take ji da kanta, amma wannan 'yar matsiyatan ta fi ta kyan ƙira. Jibi wani uban shape, tamkar ita ta wa kanta, ga manya-manyan nonuwa tsayayyu. Munafuka, shi yasa kullum take fama da hijabi. Wata tsanar Maryam ce ta ƙara lulluɓe ta. Ni kuwa rigata na fara ƙoƙarin mayarwa cikin sauri saboda har ta kai ƙasa, don ma da underwear da vest jikina, amma duk da haka ban ji daɗi ba da ta ganni a haka. Wani mugun kallo ta wurgo mini tana hararata, "Ke dabba, ki je ga kayana can ki wanke min." Cikin ladabi na amsa mata da to, duk da kalmar dabba da ta kira ni da shi ya matuƙar ɓata mini rai. Na kasa sabawa da muzanta da take yi. Idanuwa na ya cicciko da ƙwalla, ƙoƙarin mayar da ita na yi. Na juya na nufi toilet bayan ta fice daga ɗakin. Cikin 10 minutes na wankan shiryawa na yi sallar la'asar na tayar. Sai da na idar na nufi ɗakin Suhailat. Ita ma time ɗin fitowarta kenan daga toilet, tana ɗaure da towel iya rabin cinyarta ya tsaya. Da alama wanka ta yi. Kunyar ganin ta na yi a haka, duk kasancewarta mace 'yar uwata, amma a ganina hakan bai dace ba. Juyawa ne zan fice na ji muryarta ta daka min tsawa, "Gidan uwar wa zaki?" Juyowa na yi ai kaina a ƙasa ina wasa da yatsan hannuna. Ci gaba ta yi da maganar ta cikin faɗa, "Tun yaushe na je na kira ki, amma sai yanzu za ki zo min saboda tsabar iskanci. Ke ma kin waye kin zo kin fara.
Cin daula ko? Dama shi talaka bai iya samun guri ba. Ki yi haƙuri, Anti Suhailat, wanka na yi ne. Na faɗi hakan cikin sanyin murya. Dariya na ga ta kama yi tamkar wata sabon kamu. Da mamaki nake kallonta. Ƙarasuwa gabana ta yi tana mani wani kallon wulaƙancin. Wanka? Wanka fa kika ce? A hakan kika yi wanka kina fama da tsami da warin dauɗa? Ke dama kin daina wankan, dama daina wankan kika yi don ba fita kike ba. Da Allah ni wuce ki ma abin da na sanya ki, wawuya kawai. Nonsense kawai da ke. Jikina a matuƙar sanyaye na wuce zuwa toilet ɗin nata. Zuciya ta cunkushe da baƙin ciki kalamanta. A ƙasa na hango pant ɗinta da bra ɗinta. Girgiza kaina ne cikin takaici. Ga gurin saƙale kaya amma ba za ta saƙale ba, sai dai ta zubar a ƙasa tsabar sakarci. Daga yanayin Suhailat irin matan nan ne da babu abin da suka iya. Kwashe kayan na fara yi ina zubawa a bucket saboda na fi ganewa wankin bucket akan na washing machine. Ina ɗaga wai pant ɗinta na ga jini. Da sauri na yarda shi cikin ƙyanƙyami. A raina na ce ko bata san ta haɗa min da shi ba, domin wannan abin ai sirrin mutum ne. Ina ƙara ɗaga wani shi ma na ga jinin har ma ya fara bushewa. Matsar da su na gefe, zuciyata har ta fara tashi. Na wanke mata bra ɗin na shanya na fito. Har lokacin tana gaban madubi tana ta shafe-shafe. Towel ɗin jikinta ya kumce ya kusa faɗuwa amma ko a jikinta. "Anti Suhailat, na gama." Ba tare da ta kalle ni ba ta ce, "Bari na duba na gani ko ya suka fita, don idan bai fita ba sai kin sake." Tsayawa ne kawai ban ce komai ba. Kusan minti 5 sannan ta tashi ta nufi toilet ɗin. Da sauri na ga ta fito ta ƙaraso gabana. "Kan uban nan, ka ga min matsiyaciyar yarinya, a hakan kike ce mini kin gama? Shi kuma wancan da kika ware fa, uwarki ce za ta wanke mini?" Rintsa ido na ne, wallahi har ga Allah na gaji da zagin da take mini. "Ki yi haƙuri anti, na ga da najasa a jikinsu ne." Kuma wani wawan mari ta tsinka min. Lallai ma yarinyar nan barni har ni kike faɗawa da najasa? Nufin ki dai ba za ki wanke min ba. To meye marabarki da najasar? To bari ki ji, shi abin da kike cewa najasa ya fi min ki daraja a gurina, domin shi daga jikina ya fito. Don haka ki sauri ki shiga ki wanke min kafin na saɓa miki kamanni. Hawaye ne kawai yake bin kuma kunci na, duk kuwa da yanda na so mayar da su amma sai da suka zubo. Marin da ta min bai min zafi ba kamar yanda ta danganta ni da najasa. Ina ji ina gani haka na koma na fara wanke mata. Gani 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 ga Allah ya yi ni, gani Allah ya yi ni da ƙyanƙyamin wannan abin. Nawa ma ƙyanƙyaminsa nake yi balle na wani. Ina wankewa ina kuka, kukan abubuwa da yawa. Ga wani mahaukacin tashi da zuciyata take min. Allah Allah nake yi na gama, kar na yi mata amai a toilet. Na ƙara jawa kaina wata masifar. Ina gamawa na fito, ko kallon inda take ban yi ba saboda raina yayi matuƙar ɓaci. Muzantar ta yi yawa, don kawai Ubangiji ya halitto ka a talaka sai ka zama wulaƙantacce, da kai da banza duk ɗaya ne a wurin mutum. Da gudu na ƙarasa ɗakina saboda aman da yake ta taso min. Allah ma ya so babu kowa a falon sosai na yi aman, duk da ba wani abin kirki a cikina. Tun da rabona da abinci tun breakfast. Kuskure bakina ne na fito na kwanta ina maida numfashin wahala tare da takaicin wannan wahalalliyar rayuwar da nake yi ta ƙasƙanci. Ban san sadda wani baccin wahala ya kwashe ni ba, dama da tarin gajiya a jikina. Ƙarfe 5 saura gaba ɗaya 'yan gidan sun hallara domin zuwa taro babban yayansu. Suhailat an ci kwalliya kamar ba gobe cikin wata red gown mai adon black wanda ta yi matuƙar kamata a jikinta, sai rawa jikin yake yi a cikinta. Ta yana kanta da wani ɗan ƙaramin veil black. Ta yi kyau sosai tamkar ka sace ta. Farin ciki da murnar da take yi yau ba zai misaltu ba. Kwana 4 ɗin nan da baya nan ji take yi tamkar sati 4. Ta yi matuƙar kewarsa. Haidar da Zannurain kuwa ba wani farin ciki suke yi da dawowarsa ba, saboda zai katse musu jin daɗi. Dan fitar nan da suke yi ta dare zai katse musu ita. Mota biyu suka yi, ɗaya mom da Suhailat da ne a baya.
Sai kuma direba a gaba, ɗayar kuma Haidar ne ke driving, sai Zunairain a front seat. Baya kuma Faruk da Sadiq. 4:55 p.m. a filin saukar jirgi na Malam Aminu Kano ta musu. Dafe zuciyarsa ya yi saboda tsananta bugu da take yi masa wanda bai san dalili ba. A hankali yake saukowa daga matattakalar jirgin janye da trolley ɗinsa. Idanuwansa ya lumshe saboda shakar iskar garin mahaifarsa da yana jin farin ciki sosai a ransa na dawowarsa gida. Kano ta Dabo tumbin giwa. Tafiya ya fara yi cikin gentle ɗinsa. Fuskarsa babu fara'a kamar ko da yaushe. Su Momi suna tsaye suna baza ido ganin ana ta fitowa. Suhaila ce ta fara hango shi. Taɓo Momi ta yi, "La Momi, kin gan shi ya fito." Kamar ya ji me ta ce, shi ma ya kalli inda suke. Ba za su iya jira ya ƙaraso ba, hakan ya sa su nufar inda yake. Tunda ya fito, 'yan matan da ke gurin suke bin sa da kallo cike da burgewa, kowacce tana ji a ranta da ma wannan haɗaɗɗen guy ɗin ya zama mallakinta. Murmushi ya saki kaɗan saboda hango 'yan uwansa kuma gudan jininsa sun nufo gare sa. Da gudu Suhaila ta ƙarasa gare sa ta faɗa jikinsa cikin tsananin murna da ɗoki. Shi ma bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya mata masauki a faɗaɗɗen ƙirjinsa tare da sa tattausan hannayensa ya zagaye bayanta. Wata nauya ajiyar zuciya Suhaila ta sauƙi, lumshe idanuwanta ta yi tana shakar daddaɗan ƙamshinsa saboda tsabar jaraba har yanayinta ya fara sauyawa. Shafa bayansa ta fara yi, ta ma manta a inda suke. Daidai lokacin su Momi suka ƙaraso, raba Suhailat ya yi daga jikinsa wanda ta kasa magana. Da hannu yake amsawa 'yan uwansa welcoming ɗin da suke masa. Hugging ɗinsa suka yi one by one. Mom kamar ta maida shi ciki haka take ji, duk da bai faɗa ba, amma fuskarsa ta bayyana na cikin farin ciki. Sadiq ne ya karɓi trolley ɗinsa suka nufi mota. Hannun Suhailat ya kama wanda take ta kallonsa tamkar za ta cinye sa. Ya yi matuƙar yi mata kyau, ya ƙara wani fresh duk da fuskarsa ta yi fayau alamun ya ɗan ji jiki. Hannunta ya murza tare da ɗage mata gira, ya yi mata alama da hannunsa alamun ya dai ya ga ta yi shiru. Lumshe idonta ta ƙara yi tare da lasar labbanta. Ta kwantar da kanta ta yi a jikinsa ba tare da ta yi magana ba, saboda ita kaɗai ta san me take ji jinta da take yi a jikinsa. A haka suka ƙarasa mota, front seat ya shiga, su kuma suna baya. Kamar yadda suka zo, Momi sai tambayoyi take masa akan ciwonsa da abin da yake damunsa. A taƙaice ce mata zazzaɓi ne. Direct part ɗinsa ya nufa, duk da Momi ta so je part ɗinta, amma ya ce mata sai ya huta zai zo. Dole haka ya sa 'yan aiki suka kwashi kayan da ta shirya masa zuwa part ɗinsa. Momi da kanta ta haɗa masa ruwan wanka ya shiga. Kafin ya fito duk sun fice daga part ɗin, domin sun san halinsa baya son hayaniya, musamman ma da ya kasance yau ya dawo. Bayan ya ɗauki wasu mintuna ya fito, shiryawa ya yi cikin ƙananan kaya. Wayar sai ya ɗauka ya fito falonsa, dining ya nufa ko zai samu abin da yake buƙata, amma bai gan shi ba. Tsaki ya ja, ko bi ta kan liyafar da aka shirya masa bai yi ba. Ya koma ɗakinsa, text ya yi wa Momi akan yana buƙatar kofi. Wata mahaukaciyar yunwa ce ta tashe ni daga bacci. Toilet na shiga na wanke bakina, sannan na fito zuwa kicin. Ina addu'a Allah ya sa babu kowa a falo, amma kash, addu'a ta bata karɓu ba. Dukkansu suna falon amma banda Momi. Suhaila tana ta tsokanar su ya Haidar akan yayanta ya dawo, su kuma suna ta kukumbura baki kamar na juya na koma. Sai kuma na ga rashin dacewar hakan tunda sun riga da sun gani. Kaina a ƙasa na fara tafiya, ciki na na kiran Ciroma. Sannu ne masu, amma ko kallo ban ishe su ba. Yayi Sadiq ne kawai ya amsa min. Ina shiga kicin Momi tana fitowa, hannunta ɗauke da wani basket mai matuƙar kyau. Ban kalli menene a ciki ba saboda hankalina yana ga ɗa'ami. Kafin ne magana Momi ta riga ni. "Yauwa Maryam, dan kai wa my son wannan, part ɗin shi yana gaban namu daga right side ɗinki idan kin fita. Ki sauri dan Allah, don baya son jira." Dama tunanin me kai masa nake yi. Su Salame duk sun yi part ɗinsu, su Suhailat kuma duk sun gaji. Wani magidanci ne wanda zai kai kimanin shekara 40 zaune a wani haɗaɗɗen restaurant Waya yake yi daga bisani kuma ya sauke waya yana wani munafikin murmushi, wanda matashiyar budurwar ce ta shigo restaurant ɗin, tana sanye da wani red ɗin lace da adon baki a jikinsa. Ta yafa mayafi black, handbag ɗin hannunta black ce. Black beauty ce, tana da ƴar ƙiba. Gurin magidancin nan ta nufa, sallama ta masa tare da zama kujerar da ke fuskantarsa. Murmushi ɗauke a fuskarta. "Barka da zuwa PA." "Barkanka da warhaka, mai girma MD. Daɗina da ke PA, ba kya jinkiri idan an kira ki, shi yasa nake son aiki da ke." Dariya PA ta yi, "Ai dole ka ganni da hanzari, mai girma MD. Ka san an ce idan ka ji kira samu ne." Miƙewa tsaye tare da zura hannunsa duka a cikin aljihunsa. "Maimunatu," ya kira ainihin sunanta. "Na'am MD." "Kin san me yasa na kira ki a wajen nan?" Girgiza masa kai ta yi alamun a'a. Murmushi ya ƙara ya ce, "A yanzu kiran gaugawa ya riske ni, Oga Mustapha ya dawo garin nan a yau, saɓanin da ya ce zai yi sati 2. Ba mu san dalilin dawowarsa ba, amma mun sa a bincika mana." Matsowa ya yi dab da ita. "Wani aiki muke so ki mana akan Oga Mustapha, Maimuna? Kar ki sake wannan damar ta wuce ki. Idan kika yarda za ki yi mana wannan aikin, kina da babban rabo na maƙudan miliyoyin kuɗi. Idan kuwa aka yi nasara a aikin, za ki samu ninkin abin da muka baki a farko." Cikin neman ƙarin bayani ta ce, "Wane irin aiki ne wannan, mai girma MD?" Dariya ya ce, "PA kenan, ba zan faɗa miki aikin ba sai kin yarje mini za ki yi." Shiru PA ta yi na wasu mintuna kafin ta numfasa ta fara magana. "Mai girma MD, ba zan ƙi ta taka ba, amma a gaskiya ba na son na yi abin da zai cutar da Oga Mustapha saboda tsananin son da nake masa da kuma halaccinsa a gare ni. Kafin ya zo wannan ma'aikatar, lokacin mu yara ne can ƙasa, kuma shugabannin wannan kamfanin a lokacin azzalumai ne. Mun azabtu a wajensu, amma zuwan Oga Mustapha ya canza mana matuƙa. Mutum ne shi mai adalci kuma da kuma tsayuwa akan aikinsa. Ta sanadinsa yanzu gani a matsayin PA ɗinsa." Dariya MD ya ƙyalƙyale da ita. "Haba PA, kada garin neman gira ki rasa ido mana. Kada ki zo daga baya ki yi ba wan ba ƙanan. Sanin kanki ne Oga Mustapha yana da mata a gida. ‘Yar uwarsa ce kuma kowa ya san ita zai aura. Sannan kuma duk bayanin da kike yi na Oga ya miki halacci, kar ki manta duk tare ya mana. Amma ki sani a rayuwar nan ta yanzu kowa kansa ya sani. Don haka ki bar batun wani oga, kawai ki kama aiki wanda ta sanadinsa zaki arziki mara yankewa. Aikin nan ba nawa ba ne, shi ma na saka ni akai." Kallon sa take tamkar mai son karanto wani abu a fuskarsa. "Ni ma MD bana son tufkar da na daɗe ina yi shekara da shekaru na yi kuskuren da za ta warware gaba ɗaya. Gashi kuma na ji na kwaɗaitu da son waɗannan maƙudan kuɗin da ka ambata. Zama ya tsiyaye lemun da ke kan tebul ɗin gabansa, kurɓa ya ce, "Ina mai tabbatar miki ba za ki taɓa da na sani ba a wannan aikin. Aiki ne da ya ƙunshi manyan ƙasar nan da 'yan kasuwa, ke kuma na ga ke amintacciyar oga ce. Shi yasa na sako ki a ciki. Ke dai za ki mana abin da muke buƙata, kada ki wa kanki azanci. Idan kin gama shawara ki same ni gobe a ofis idan an tashi, sai na ji ki." Yana gama faɗar haka ya miƙe ya ɗauki makullin motarsa da wayarsa ya gaba abinsa kawai. PA ta yi ta kallon har ta yi ta kallo. PA ta yi bin sa ta yi da kallo har ya ɓace wa ganinta. Ai ji na yi tamkar na ɗora hannu a ka da kurma ihu saboda yunwar da nake ji, har wani jiri-jiri nake gani. Gashi kuma momi ta haɗa ni da aiki kuma bani da damar bijirewa. Cikin sanyin jiki na karɓa basket ɗin. Na juya ne waje, Suhailat na gani na ta miƙe, "Momi, ya zaki ba wannan abar ta kai wa yaya kofi? Kin san fa yaya da ƙyanƙyami. Idan ta kai masa da ƙyar idan zai sha. Kuma kin san shi bai fiye son karikicen waɗannan irin mutanen ba, balle ita da bata san tsarinsa ba. Bari na kai masa da kaina." Momi da ke bi na a baya ta ce, "Ki yi zaman ki my daughter, na san zai karɓa. Ba na son kina wahala da yawa, yanzu fa kika gama ƙorafin kin gaji." Ba dan taso ba ta koma ta zauna tana zabga min uwar harara. Ci gaba ne da tafiya, zuciyata na ƙuna.
Ƙafata har harɗewa take yi, sai haɗa hanya nake yi. Tunda na zo gidan yau ne na fara fitowa farfajiyar gidan. Tsayawa na yi ina bawa idanuwa na abinci, na ma manta da wani sauri da aka ce in yi. Wasu shuke-shuke da fulawoyi da suka zagaye gidan sun fi komai birge ni. A hankali nake tafiya ina kallon ko ina. Na yi tafiyar 5 minutes na iso wani part, kamar yadda Hajiya ta ce daga part ɗinta sai shi. Ya Allahu, na furta a fili saboda tun kafin na shiga part ɗin na san an kashe masa dukiya. Ya ci uwar na Hajiya a kyau da tsaruwa, tamkar da zinari aka gina sa, saboda wani sheƙi da ginin sa yake kamar part ɗin Hajiya. Shi ma sai da na hau step mai matattakala huɗu, nan fa ake yin ta. Wata irin ƙofa ce wadda ban taɓa ganin irin ta ba, ban ma san ta ina zan buɗe ba. In koma ne in sanar da Hajiya ko kuma in yi yaya? Na tambayi kaina. Kusan minti 2 ina tsaye ina sakawa da kwancewa, sai Allah ya jeho mini da wani bawan Allah da na ga ya tunkaro inda nake. Dama tun da na zo gurin na gan shi zaune akan kujerar roba daga gefen part ɗin. Murmushi ya man, nima na mayar masa. "'Yan mata, da alama gurin oga kika zo ko?" "Eh," na amsa masa. "Ok, ni ne babba a cikin yaransa na gidan nan." Bai jira me zan ce ba, kawai na ga ya tsaya a gabana. Ƙofar kawai gani na yi ƙofar ta buɗe da kanta. Bin bayansa na yi da sauri, ni ma na shige. Muna shiga falon na ga ta rufe kanta. "Yau 'yan mata, na san abin da ya tsayar da ke kenan. Daga yanzu idan kika zo haka zaki dinga yi, za ki ga ta buɗe, ki hau kan step ɗin nan, za ki ga falo yana ciki. Idan kuma baya nan, ki knocking ɗakin da kika gani na farko a falon." Godiya ne masa sosai, ya sa kai ya fice. Suman tsaye nai saboda sai lokacin na gama ƙarewa falon kallo. Ba ban ya san ya zan misalta muku tsaruwa da kyawun falon ba ko kuma kayan ciki, kawai ku kisima da kanku. Wannan wani irin mutum ne da komai nasa na daban ne a gidan nan. Wani ƙugi da ciki na ya sa ni yin azabar hawa benen domin na yi sauri na kai masa saƙon na koma na ci abinci. Ga lokacin sallar magariba ya gabato. Tasbihi kawai na fara yi a raina lokacin da na shiga falon saman. Ga wani sassanyen ƙamshi da yake tashi wanda ya min kamar na san shi ko kuma na taɓa jinsa. A radu aka bar ni a falon nan aka ce in zauna, ko abinci ba zan nema ba. Kallonsa zan ta yi yana ɗebe min kewa saboda tsaruwarsa. Wani lintsimammen center table na taka. Wani lintsimammen center carpet na taka wanda ya mamaye tsakiyar falon. Baya cikin falon, hakan ya sa na nufi ɗakin da Adam ya ce na ƙwanƙwasa. Tunda na tashi daga bacci na ji zuciyata tana ɗan harba, amma ina kusantar ɗakin nasa sai na ji bugun ya tsananta. Tunda ya yi wa Mommy text ya koma bakin gado ya zauna. Zaman jiran 5 minutes ya jira ya ji shiru. Dafe marasa da take ɗan masa ciwo. Kaɗan kaɗan, shiru shiru, bai ga an kawo masa kofi ɗin ba. Gashi ya riga ya saba, idan bai sha ba baya jin sa daidai. Har mintuna 20 suka shuɗe ba bai ga an kawo masa ba. Shi mutum ne da baya maimaita abu, idan ya faɗa ya faɗa kenan. Haka yasa bai kira Momi ba ya ji dalilin da yasa ba a kawo masa ba. Amma fa ransa har ya fara ɓaci, lumshe idonsa yayi tare da cize lips ɗinsa yana ɗinsa na ƙasa. A hankali na fara knocking ƙofar ɗakin. Tsaki ya ja jin ana knocking, abin da a buɗe ya bar ƙofar, kuma ƙofar idan tana key mutum yana ganewa. Sorry guy, ta baban gidan bata san wannan tsarin ba tukunna dai, sai nan gaba. Ko motsawa bai yi ba balle ya yi tunanin tashi, saitin zuciyarsa take ta bugawa kawai ya dafe. Tun ina yi kaɗan kaɗan har na fara yi da ƙarfi saboda na fara gajiya, ga yunwa na ƙwaƙular cikina, ga wannan bugun da zuciyata take mani wanda na la'akanta shi da na tsoro ne kawai, domin ni kaina na san ni da shegen tsoro tamkar farar kura, ga kuma abin da aka ce min a kansa. Dafe kansa ya yi cikin tsananin ɓacin rai, wanne shashasha ne yake buga masa ƙofa haka tamkar zai ɓallata ko kuma ya sa masa ciwon kai? Cikin zafin rai ya miƙe ya nufi ƙofar, jin an ƙi daina bugun Zuciyarsa na bugawa tamkar za ta fasa ƙirjinsa ta fito. Buɗe ƙofar yayi. Hasbunallahu ni'mal wakil, ya hayyu ya qayyum. Na fara karantowa a fili saboda arba da na yi da wani kyakkyawan halitta. Bugun zuciyata ne ya tsananta, runtse idanuwana na yi. A tunanina gamo na yi, amma ina ƙara buɗewa na ƙara ganin shi. Ya ƙura mani wasu fitinannun idanunsa waɗanda suka sa jinin jikina tsinkewa. Ƙasa na yi da idona ina tasbihi ga Ubangijin da ya yi wannan kyakkyawar halittar. Nan da nan jikina ya fara rawa, basket ɗin da ke hannuna ne ya suɓuce ya faɗi ƙasa. Ji kake tas, flask ɗin ya fashe, ruwan kofi ɗin ya fara malala a ƙasa. Sai tururi yake yi, da sauri ya yi baya saboda jin ruwan kofi ɗin a ƙafarsa. To masu sauraro, duka-duka ina ga anan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.